Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live. Za mu yi magana da wani bawan Allah, Sharifi wato Muhammad Bello Hussein Hotoro, Kano. Wato, irin wani baiwan da Allah ya mishi da abin da ya ce yana yi gani, abin shi mu ce yana da ban mamaki, domin ba kowane ke samun wannan experience ba. Fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ana ya gani shi ido da ido? Wasu suka ce wai a'a, ido da ido da la ba gani shi, amma cikin mafalki za ka gan shi in kai bacci. To wannan bawan Allah ya ce da mafalkin da ido da idon duka Allah ya mishi wannan baiwa gani. Don da dama mun za mu faɗi mafalki za mu ce, she mu saya wurin, amma ka gan shi physically, bawan Allah ga yana ciki. Mu mishi sallama yanzu nan mu ci gaba da tattaunawa a on Qibla FM. Sheikh Muhammad, Malam wato Sharifi Muhammad, muna ce maka barka da warhaka, welcome to Qibla FM.
Barka dai Malam Fuad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على
Kafin ka yi wannan salati ka ci gaba, wato bawan Allah ga da ke tare da mu, ya kamata mutane su gane wane ne, domin na fada sunanka, sunanka Hotoro, an san dai daga Kano ka fito. Ina so cikin minti 1 ne ka gaya ma mutan duniya kai wane ne, ina kake, domin na san kuna da wani ƙungiya kuma da kake jagoranta wannan kungiyan. Cikin minti 1 kai muna wannan bayani. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sharif Muhammad Bello Hussaini, Hotoro, Kano CTB, gidan makaranta shine gidanmu, gidanmu gidan makaranta. Ina nan a zaune a Abuja, Najeriya. A Abuja ni ne sarkin salati na Dala'il Khairati na Abuja a nan Najeriya. Sannan ni ne chairman Shurafa Foundation a Abuja. Sannan kuma ni ke riƙe da zawiyoyi masu yawan gaske a nan Abuja. Ina da zawiyoyi da yawa. Na'am.
Brilliant. Mun gode.
Sannan kuma ni ne PRO na Shababul Faila Ansaruddin Tijaniya of Nigeria. Sannan kuma ni ne coordinator na Shu'ara'ul Islam na Abuja, Nigeria, ƙarƙashin Sharif Rabiu Usman Baba rahimahullah.
Beautiful. Ina ce yanzu wanda ba ku gane shi ba yanzu kun gane shi. To bawan Allah Sheikh Sharifi Muhammad.
Sannan kuma ina ɗaya daga cikin masu wallafa littattafai. Na yi littafi guda 12. Amma na faɗi kaman kaɗan daga ciki. Na yi a Tufatu Sana fi Kaifiyatil Qira'atil Wurd wal Wazifa. Na yi Sharuɗan Ɗarikan Tijaniya. Na yi fassarar Jawharatul Kamali. Na yi fassarar Ruhul Adabi. Na yi at-tawassul bi Sayyidil Anami, ma'ana tawassuli da manzo Allah, ka yi tawassuli da shi ka gan shi. Na yi littafin ma. Na yi Da'iratul Ilahiyya. So da yawa suna nan, guda 12 ne.
Wai ka yi tawassuli da shi kuma ka gan shi. Wannan wurin na akwai magana. Sheikh Sharif, ina so wato wani minti 10 ka ba mu ansa na farkon tambaya. Shine Manzala sallallahu alaihi wasallam a ganin shi Mafalki ake ganin shi ko dai a'a ana gan shi kuma a falke, ga kanan gashi na jiki da jiki, kashi da kashi?
Na'am. Na'am, sallallahu alaihi.
Wasu mafalki Allah ya muna wannan ni'ima muka saya wuri, wasu kuma aka ce a'a ba mafarkin ba ne, wai kan manyanta cikin sha'anin manzo Allah kana gan shi ido da ido ne, gashi nan ga kanan. To ina son ka ga muna, shin akwai kamshin gaskiya in wasu suka ce suna gan manzo Allah kiri da kiri, wato ido da ido, gashi jiki da jiki, kashi da kashi? Gaskiya ne wannan magana ko dai a wasu suka ce wai yaudara ne? Mene da gaskiyar magana? Bismillah, Sheikh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ana ganin shi, ana ganin sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Qur'ani, ya ce wanda aka kashe su a hanyar Allah kada mu kira su matattu, shahidai kenan. Su kuma shahidai ba su kai annabawa ba, annabawa ba su kai mursalai ba, mursalai ba su kai ulul azami minar rusuli ba, ulul azami minar rusuli ba su kai Annabi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. To idan aka ce shahidai ba su mutu ba, suna nan raye, Allah ya ce yana azurta su, to wanda ya fi su kuma yana nan raye, shine fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, "Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." To idan shahidai wanda aka kashe su a hanyar Allah ba su mutu ba, ina ga wanda aka yi duniya da lahira da su, mutanen da halittun aljanu dan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ba za a ce shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mutu wai ba a ganin shi ba. A'a, sai dai ganin akwai yanayin gani na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi da kanshi ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man ra'ani fil manami fa sayarani yakzatan." Wanda ya ganni a cikin bacci, da sannu zai ganni farke ido da ido. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'ani ra'ani haqqan li'anna shaytana la yatamassala bi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka ganni cikin baccinka to ni ka gani, shaytan baya kama da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mukamin ka ya kai na salati ga annabi, zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gani ya kasu kashi kashi. Gani ya kasu kashi kashi. Akwai wanda matsayin shi da ganin annabi zai ga manzo Allah a suna ne. In yayi wuridi, yayi wuridin salatin yayi yawa, sai ya ringa ganin cikin baccin shi ana rubuta mishi Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi mukamin shi kenan. Kamar yadda ka san akwai a gwamnati akwai mukamin shugaban kasa, ya fi dukkan mutanen Najeriya, mataimakin shi ya fi wasu daga Najeriya, sai shugaban majalisa, sai shugaban sojoji, 'yan sanda sun fi sauran mutanen da suke ƙarƙashin su. To haka mukami yake a halaran Allah. A halaran Allah, matsayinka da soyayyanka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka fi kowa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah shi ma zai fi son ka, sannan manzo Allah zai fi son ka, ya fi kusa da kai. Saboda haka kowane mutum akwai matsayi da mukamin shi da zai iya ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai gan shi a suna ne, a rubuta mishi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai gan shi a haske, wani Allah zai nuna mai siffar wani bawan Allah ne ma, saboda mukamin shi bai kai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Mun gode maka Shaika. Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wato Sheikh Sharifi, wasu sun ce wai suna da wani abin da suke su karanta, in sun karanta suka yi bacci, wai dole ne shi sun ga manzan Allah. Wannan abin yana yiwa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana yiwa ka karanta wani abu dole kuma ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin bacci?
Ba yi ma Allah dole, ba yi ma Allah dole. Idan Allah ya so ne ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka gan shi. Shine na ce maka idan mutum ya yawaita ambaton manzo Allah, yawan ambaton abu yana sa ka so shi, ka same shi, ka gan shi, ka sadu da shi. Misali yanzu mutum yana son wata mata, ya tsananta santa a zuciya, zai dinga ma mafarkinta ko bai yi wani wuridi ko wani abu ba.
Gaskiya ne.
To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, muna ji.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka yawaita tsananin tunanin shi da san shi, zaka ga kana ganin shi. Kamar misali wani bawan Allah ya taba zuwa wurin wani wali, ya ce ni na son ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali ya ce to ka je kar ka tinga tuna kowa sai manzo Allah, ka je ka yi wannan salatin. Idan kai daga cikin safe zuwa dare, in ka kwanta, insha Allah Allah ya gwada ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati ne, salatin annabi. To sai ya je yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, amma a ƙarshe sai yana tunani gobe abincin da za a yi mishi, ko in ya ga manzo Allah, in an yi abinci da kaza za a yi ko da me, sai ya shagalta wajen tunanin kaza. Da ya kwanta mafarki sai ya dinga mafarkin kaji, bai ga manzo Allah sallallahu, saboda zuciyar shi ya koma wajen tunanin kaji da ganin kaji, sai Allah ya nuna mishi kajin, ba bai ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka shagaltu da tunanin manzo Allah da soyayyar manzo Allah da yawan salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zaka gan shi. Amma akwai salatin da ake yi na ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a baka adadi. So in ka yi wannan adadin, Allah ya so ka ga manzo Allah, ka gan shi, ko ka gan shi a haske kamar yadda nace, ko a rubuta maka sunan shi, ko ka ga suran shi amma a haske. Amma in salati ya kai wani lokaci ko mukamin ka ya kai wani lokaci, Allah ya gwada maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin haske. Kamar yadda nace, ni ina yin wani salati na Jawharatul Kamali, Allah ya nuna mini hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haske fa, ba gangan jiki ba.
Shi yasa kai ka gan shi a mafarki, sannan kuma ka gan shi kuma a falke, ko ba haka ba?
A ni ban gan shi a falke ido da ido ba. Abinda na gani shine ni ina so in gan shi a baccin ne dama.
So da haka sai Allah ya nuna min shi a suna farko daga Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda alal kufar wa ma'ahu bainahu har zuwa ƙarshen aya. Sannan na ci gaba, na ci gaba, na yi mafarki tare da shi da wani bawan Allah, babban wali, suna zaune suna fira, amma ban ga idon shi ko gangan jikin shi ba, sai dai haske nake gani. Sai ake ce mini wannan haske na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A na falka. Sai kuma na uku shine da na yi ɗauki sirrin Jawharatul Kamali, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mai ƙarfi. Ina yin shi a cikin ɗaki, sai wannan bai daɗe ba, sai ɗakin na ga wani haske ya yi pau pau, ya haske mini ido. Sai na fita wurin, na koma wani ɗaki, na je na zauna, na ci gaba da Jawharatul Kamali har bacci ya ɗauke ni. Baccin ya ɗauke ni, sai in ga haske, bacci ya ɗauke ni, har ka ne har gari ya waye, amma ban gan shi ido da ido ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani yaqzatan, duk wanda yake gani na a cikin bacci, da sannu ya ganni a falke ido da ido. Li'anna shaytana la yatamassala bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaytan baya kama da shi sallallahu alaihi wasallam.
Allah akbar. Sha'anin manzo Allah akwai ban mamaki. To yanzu Sheikh, Ai akwai ban mamaki ƙwarai, domin kaga shi ya Rasulullah wato ba kamar wasu sauran mutane ba ne.
Akwai ban
Haka kuma Haka kuma maganan shi ma in kana ji ma daban ne.
A ina. Daban ne.
Daban ne, kuma yana shigan mutum.
Sosai sosai. Shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyen shi, kowane mutum akwai irin yanda yake soyayyen shi. Akwai wani waliyin Allah wanda ba in ka faɗi sunan manzo Allah a gaban shi, yanzu nan zai ɗauke wuta yi kamar minti 1, shine Shehu Ali Harazimi. Shehu Ali Harazimi, idan ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yanzu zai ɗauke wuta. An sha ganin wannan, shi yasa sai dai a ce shugaba sallallahu alaihi wasallam, shugaba. Amma da ka faɗi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya ɗauke wuta. To irin waɗannan manyan waliyai bayin Allah, in an ce sun ga manzo Allah ido da ido, to babu mamaki, saboda an gaya mana kisan Sidi Abdulkadir Jilani ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido, amma ganin shi da yayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido, sai da ya suma so 70.
Wow.
Sidi Abdulkadir.
Ba ƙaramin haske ban. To yanzu a yanzu kai batun Shaika wato Aliyu Harazumi na Hausawa kenan daga Kano ko kowanne ne?
Eh, haka shine.
Da Kano, na'am. Allah jikan shi, Allah mishi rahma. Wato Yanzu da zu ka ce ka zauna kana karanta Jawhar Kamal, da kake karanta wannan hasken manzo Allah bayyana cikin ɗaki, ka fita ɗakin ka sake wani ɗaki daban, ita binka.
Amin.
To wannan hasken nan, wasu sun ce wa ya ga maka hasken manzo Allah ne, ya kaka gane? Aka tambayan da wasu
Sallallahu alaihi wasallam. Yadda na gane shine, dama ni ina salatin ne, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka na tabbatar da wannan shaidan ba zai iya ya zo ya yi mini wani haske haka ba. Yana iya, Allah ya bashi dama, domin ya taba lokacin shi da Abdulkadir yana cikin halwa. Shaidan ya taba zuwa ya yi mishi magana, ya haska ɗaki, ya ce mishi, ya kai shi da Abdulkadir, na lamunce maka komai, ni ne ubangijin ka, ka je ka yi duk wani abu na saɓon Allah, na yafe maka. Shi da Abdulkadir ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce kar a saba mishi, kai kuma ka ce in saba mishi, kai ba Allah ba ne. Sai ɓaci, sai wurin yayi duhu. To wannan daban, wannan kuma ni na neman ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ba magana aka yi mini ba. Saboda haka na tabbatar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi haske ne, saboda Qur'ani ya gaya mini manzo Allah haske ne. Allah subhanahu wataala ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, shi Allah shine hasken sama da ƙasa ko a masal nuri ka mishkatin fiha misbah har zuwa ƙarshe. A wani ayan sai Allah ya ce qad ja'akum minallahi nuru, lalle haske ya zo muku. Waye hasken? Shine Annabi Muhammad. In ka ce bai hujja, sai an ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, da littafi mabayyani. In aka ce littafi a nan ana magana Alqur'ani ne. To waye zo da littafi mabayyani? Annabi Muhammadu. So da aka ga manzo Allah haske ne, ka iya ganin shi a hasken nan da Allah ya kira shi Alqur'ani, ka iya ganin shi a siffan sunan shi. In ya so ka gan shi a siffan shi na ɗan adamtaka, Matsayinka ya kai, mukaminka ya kai, wulayanka, soyayyanka da Annabi ya kai, sai ka gan shi.
Na'am. To Sheikh, ga wani abin da yake ya shige min duhu, ban gane ba, ban fahimci ba. A wato duk lokacin da za a ce an gan manzon Allah ido da ido, jiki, kashi da kashi, she zamana mutanen sufaye zalla ke fari wasu gan shakana.
sallallahu alaihi wasallam,
Sufaye zalla ne. Ban taba ji wani mutumin Izala ya ce ya ga manzon Allah ido da ido ba. Ban taba ji Shi'a ma, ban taba ji ba. Sufaye ke samun wannan suke gan shi ido da ido, jiki da jiki. Ya bi yake, me yasa ne? Na'am.
Kamar yadda na ce maka, yanayin soyayyar manzala da mutane, yanayin soyayyar manzala da mutum shi ne yake sa ya gan shi. Ba zan so yi maganar Izala ba dai, kowa a duniya in aka tambaye ka waye kowane mutum, ko su yan Izala, Bello ya faɗa yake cewa in ana maganar mutane masu zikiri, masu faɗin la ilaha illallah, wanda suka fi mu yin la ilaha illallah, shi kaga Izala ne, Bello Yabo daga Sokoto, ya ce to yan ɗarika sun fi mu karanta la ilaha illallah. Ya ce yan ɗarika sun fi mu karatun Alƙur'ani. Saboda haka da yawa yawan suna maganin cewa in dai soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne gaskiya, a yan ɗariƙu sun fi nuna soyayyar su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin bari in baka misali, ba za ka taɓa jin wani masallacin Izala an gama sallah a ce a yi wa Annabi Muhammadu salati 10 ba. Ni ban taɓa gani wani masallaci ba, har a Ghana da na zo, da Togo, da Cotonou, da Benin, da Cote d'Ivoire, duka na je wuraren nan. A Ghana na zauna a Kumasi wurin gidan Abdulwadudu, a abin nan a Accra na zauna gidan Chief Imam da wasu malamai da yawa. Ban taɓa jin, na je kuma masallacin Izala na Nima, na yi sallah ma, na bi su sallah. Akwai wani malami a cikin su ɗan Najeriya ne, ya je can, abokina ne, ɗan Izala ne amma abokina ne. Na je mun yi sallah, in su salamu alaikum wa rahmatullahi, sai a kowa ya kama gaban shi. Ba za ka ji an ce a yi ma Annabi Muhammadu salati ba. To ina ganin kamar sufayen nan su suka fi yawan soyayyen manzala sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fi yawan soyayyen manzala shine zai fi ganin shi. Kamar yadda na baka misalin mutum da mata wa
In kana yawan kaunanta shi kana ganta cikin bacci da sauransa. Eh, gaskiya ne. Amma yan Shi'a kuma suna yin salawa in ka gansu. A wani ya ga mini wai Shiyawa in ka gan mutumin Bashir ka ce salawa, ce maka yi salatin nan, amma su kuma su gani.
Eh, sai su ce salawat ala Muhammad wa ali Muhammad, sai a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Su ma na ziyarce su a nan Accra da Kumasi. Kuma a nan Najeriya na san inda suke, a Ghana da a nan Lagos na san su da makarantun su na sani, a Kano na sani, na zuwa mu gaisa da su. Akwai wani dan uwana ma, Sharif Shubuli, shi ma Shi'a ne. Eh, so su kaga su ma daga cikin su ai ɓangaren Shi'a akwai waɗanda da yawan sufaye ne ai wannan Shi'a. Dan in ka duba littattafan su na addu'a, zaka ga aksarin littattafan addu'o'in su salatin Annabi Muhammadu ya fi yawa a ciki. Kamar misali bin nan Mafatihul Jinan, wani littafi ne nasu na addu'o'i, zaka ga yawan salatin Annabi Muhammadu. Akwai ma wani shafi kusan 10 gaba ɗayan shi salatin Annabi Muhammadu ne da tasbihi kawai aka haɗa. So da haka shi yasa wanda ya fi kusa da manzala, ya fi soyayyar manzala, shine zai ringa ganin manzala sallallahu alaihi wasallam.
Ya su suna su salatin nan bai da ƙarfi kenan o, domin ba su gani. Ban taba ga wani mutumin shi ya ce ya ga manzala ido da ido ba.
A su ko suna gani ai ba lalle ba ne su faɗa su ce mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma sufaye ba kowa ba ne yake faɗan ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai idan wani abu ya taso haka, ko jazaba ya samu mutum, ko kuma yana so ya gaya wa mutane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin shi, ko kuma yana so ya nuna wa mutane wani baiwa da Allah ya yi mishi. Saboda Allah ya ce fa bi ni'mati rabbika fa hadis, idan na yi maka baiwa ka faɗa. Shi ne yasa kawai, amma ba wai ana so in ka ga manzo Allah kai ta faɗa wa mutane ba ne, abun koyewa ne dan gol ne.
Amma muna Sheikh Sharif Muhammad Bello Hussein, muna ganin ana yada video da audio ta malumman da suka ce sun ga manzan Allah ido da ido, jiki da jiki, kashi da kashi, yana siye gashi gaban su. Muna gana yada ba ni ban taba ganin mutumin Shi'a ko ɗaya ba, ban taba ganin mutumin Izala ko ɗaya ba. Wato duka sufaye ne. Shan nan na ce kaman ya kamata ka fasa muna sirrin da ke cikin abin da mu gani. Wannan ga sirrin ya kamata ka fasa muna.
Sirrin shine yawan salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na gaya maka, in kana yawan salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka gan shi.
Akwai wani adadi da sufaye suka bayar na Jawharatul Kamali, wanda in mutum yana, insha Allah, Allah zai nuna mishi manzo Allah. Akwai na Salatul Fati, in kai Salatul Fati miliyon 1, insha Allah kafin ka kare ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni kuma ina da wani mai 70,000, amma ban faɗa cikin wannan saboda yana da nauyi, ban iya ba kowa ba, kowa zan iya ba ba. Salati ne 70,000, sai wani kuma sirrin sunan Allah 70,000. In ka yi ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wow. Kai in ka karanta shi ka ga
Ni na baka kai ka ga manzo Allah. Ke na ya bani, kuma ni na yi tun lokacin na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haske, na gan shi tare da wasu bayin Allah. Sannan na ga abubuwa da yawa na alkhairai da annabawa ma da yawa. Na yi mafalki, mafalki ba ido da ido ba. Na yi mafarki ganin annabawa da yawa.
Amma annabawan nan Sauran annabawan nan dai wurin ya maka wuya kadan, domin kaga na manzan Allah nan an ce ga hadisi ya ce wa shaitan bai doki siffan shi. Sauran annabawan nan ba su kuma haka magana yake ko?
A ai annabawa dukansu Allah ya zaɓe su, ya keɓe su, ai ya zaɓe su, ya keɓe su. Shaiɗan sun fi ƙarfin shaiɗan. Baka ji abin da shaiɗan ya ce ba? Shaiɗan ya ce ba zai iya, zai ɓatar da mutanen duniya, amma ya gaya ma Allah ya ce illa ibadika mukhlisina, ya ce bayinka wanda ka tsarkake su ba zan iya taɓa su ba, ba zan iya fitinin su ba, ba zan iya musu komai ba. To kaga annabawa bayin Allah ne tsarkakakku, sannan kuma waliyan Allah haka.
Na gane, na fahimci wannan.
Eh, shaiɗan bai iya kusa da su.
Biyawa ya yi guntu, gaskiya ne. Eh, gashi nan Allah, magana Allah kenan. To Sheikh, in mutum in bai gan manzan Allah ba cikin bacci ba, in bai kuma gan shi ido da ido a falke ba, sai yake ya gan shi mafarki ne ko a falke ya ƙarya ce ya gan shi, menene matsayin wannan mutane da domin abin yanzu kamar wasu sun sa wasanni ciki, ka gane, sun sa wasanni cikin, kana ka ga wani videos kan TikTok ana wasu maganganu, ka san maganan gadi ba kamshin gaskiya, maganganu kala kala, kowane faɗuwa. Menene wato matsayin wannan mutane? Na'am.
Wato shi Allah subhanahu wataala ya yi mutane dama wasu zai sa su a aljanna, wasu zai sa su a wuta. Ya yi wuta da aljanna. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa, ya ce wanda ya yi mini ƙarya, wanda ya yi mini ƙarya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tanaji gidan shi a wuta. Ya zaɓi wurin da yake so a saka shi a wuta, gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko tsakiyar wutan ko sama ko ƙasa, ya zaɓa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi mai manzo Allah ƙarya, bai ga annabi ba, ya je ya ce a shi ya ga manzo Allah, ya yi ƙarya saboda ya samu wani kuɗi ko wani mukami ko wani abun duniya, abun duniyan ya ƙare a shekara 70, 80 da zai a duniya, ya yi shekara 1000 kila ko 2000 ko 5000 a cikin kabari. To saboda haka duk wanda ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, to ya tanaji wurin zaman shi a wuta, saboda mutane da yawa suna yi wa manzo Allah ƙarya, har da mata ma. Wata mata ta ce ta ga manzo Allah wai ya zo ya dafa kanta ko ya irin wayannan. Mu muna nan muna shirin tanaji a kansu, a kan abubuwan da ya kamata mun ji irin wannan, mu ɗauki mataki akan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Wani ya ce wai manzo Allah wai yana tafiya wai ya ga manzo Allah, ko kuma manzo Allah ya zo gidan shi, ko kuma ya ga manzo Allah ya bashi sako ya ba mutane. Da yawa ƙarya suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yi ne dan neman duniya, kuma ba za su samu duniyan ba, kuma suka samu za su shiga wahala, saboda manzo Allah ba wasa ba ne. Allah bai taɓa yin halitta irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiya ne.
So da haka da yawa ƙarya suke yi.
Magana akwai wata bauyan Allah da aka zo aka yada nata, ta ce wai manzo Allah kowane safiya yana zuwa gidanta, bai barin gidan shi har yamma, kullum yana zuwa. Wai wani lokaci manzo Allah ya zo, suna zaune, da suke zaune shi ta tashi lokacin sallah yake, ta tashi za ta yi ta yi sallah. Manzo Allah ya tambaye ta, ina zaki? Shi ta ce za ta yi ta yi sallah. Sai ta ce mata kama a sallan ke zaune, ki ki zauna, na ki je ki mi maza ki je ki zauna. Kaga wannan wai manzo Allah ya hana ta yin sallah, kaga.
Kaga ƙarya take wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da sallah ya ce ayi sallah. Bari in ga maka ɗaya daga cikin karaman Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Yana daga cikin karaman Shehu radiyallahu ta'ala anhu ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sosai da gaske, yana da kiyaye shari'a. Wata rana Shehu radiyallahu ta'ala anhu daga Ghana zai zo Najeriya, jirgi zai shigo, Lokacin sallah ya yi, sai dai Aliyu Sise ya gaya masa, ya ce Shehu Ibrahim lokaci a jirgi kai yake jira. Shehu ya taho zai ya tafi ya shiga jirgi, sai ya duba lokaci, sai ya ga lokacin sallah ya yi. Shehu Ibrahim kawai zai ce ina ne gabas? Sai aka ce mishi ga gabas nan. Sai Shehu ya kabarta sallah, ya ce lokacin sallah ya yi, mu ba mu ne za mu jira Allah ba, ba mu ne Allah zai jira ba, mu ne za mu jira Allah. Saboda haka time, inna salata tanha anil fahsha wal munkar, ba wani ayan ba, Allah ya ce sallah tana da lokaci. Saboda haka lokacin sallah yayi ba za mu daga ba. Kaga saboda bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana bin Annabi da soyayyar manzo Allah fa ya ɗoru ne ga aikin manzo Allah. Ya zama sawu da kafa, abin da Annabi ya ce ka yi shi kake yi, abin da ya ce ka bari shi kake bari. Wannan shine soyayyen manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Wani dan wa tambaya wai shin ya yi call? Eh, dan wannan ka kira. Eh, zai yi kira yanzu nan mun doki Ya kira wai shehu wai ka kira, wai ka kira.
kira.
Shi yasa dan wannan ka kira insha Allah ya so ka zo ka tofa albarkacin bakinka, domin nan Qibla FM na kowa ne, kuma dan wannan kuma yana da abin da zai amfanar da mu. Shi yasa ya ƙoƙari ya kira
Insha Allah shine.
Boy, ya kira ya so ya zo ya tofa. Kaga ni dai gaskiya in mutum in ka ce ka gan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam,
ban karyatawa, sai dai ka yi wani magana kamar ya hana ka sallah, ya ce ka zauna ka je ka yi sallah, shan ce maka a wannan kana ma manzan Allah karya ne. Manzan
Wannan da yawan mutane suna yi manzo Allah ƙarya irin wannan sallah, a ce wai manzo Allah zai hana sallah, ka san ba gaskiya ba ne.
Bai yi, bai
Ko kuma wani ya ce wai yana tafiya ya ga manzo Allah ya gaishe shi haka, kaga wannan ƙarya ne. Amma ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
Ga shahannan zamanin gama da suka riƙa sallah, ko me suke yi suna bar wasu je su sallah, she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zo ya hana wani sallah?
Wannan ƙarya ne. Duk wanda kaga ya ce yana ganin manzo Allah ya je yana shedanci, yana wani abubuwa wanda bayi da kyau wanda Allah ya hana, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Shi soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba wasa ba ne. In kana soyayyar manzo Allah, aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kake yi.
Gaskiya ne. A sallah yawan ta sallah ma shi ke sa ma ka ga manzo Allah cikin bacci.
Duk abin da yake kai. Shine yana da kowane mutum akwai abun da yake sa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda shi yawan sallah zai sa ya ga manzo Allah, akwai wanda yawan karatun Qur'ani zai sa ya ga manzo Allah, akwai wanda yawan tasbihi zai sa ya ga manzo Allah, akwai wanda yawan hailala zai sa ya ga manzo Allah, akwai wanda yawan salati Annabi Muhammadu zai sa ya ga manzo Allah, akwai wanda tsoron Allah shi da kiyaye dokokin Allah zai sa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mafarkin shi.
Shai, kaga na mafarkin nan Ubangiji ya muna wannan alkhairin na mu kuma, amma ban taba gance fili ki ido da duba mafarki dai wato Ubangiji she mu ce mun gode mishi, domin ba kowa ma zai ce ya ga manzo Allah mafarki ba, ka gane?
Ba kowa ba ne, sai wanda Allah subhanahu wataala ya ga dama.
Ba kowa zai faɗi To ka gani, to she sa mu mun gode ma Allah, amma masu karyan nan su kiyaye, su kiyaye.
Kiyaye.
Kuma kaga girman wato Ubangiji yana bai Ubangiji bai wasa da manzo Allah. Shi yasa in ya baka dama ka ga manzo Allah ko da su ɗaya ne, wallahi ka gode ma Allah. Ka dace, kana cikin dacewa ganin manzo Allah. Baka ga manzo Allah cikin bacci kawai ka ce wai bai da amfani, kamar da wasu suke faɗi.
A yana da amfani. Bari in gaya maka, akwai wani babana.
Ga wani kira Na'am.
Eh, akwai wani babana yanzu ga yana tare da ni ma.
A mun bari yana nan kusa mu yayi magana ya faɗi muna wani abu. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Eh, ban jin ku da kyau, Malam Fuad.
Oh, baka ji mu da kyau. Oh, bari mu duba dan wanga bai ji mu da kyau. Bari mu Eh, ban san abin da yasa ba, mu dai muna jin shi gyara, bari mu duba kuma.
To a buɗe mishi murya.
Yanzu Kamar yanzu ya yauke.
Yanzu kana ji mu ko? To, muna jin ka, ya sunanka?
Eh, ni dai ban jin ka dai. Ban jin ka dai da kyau. I don't know, but
Ya yi magana shek, kana jin shi ko?
Muna jin ka da kyau, ni ma da nake nan ina jin ka.
Muna jin ka da kyau. Eh, ya dibiya mu shek na jin ka, ni kuma ina jin ka. Ka gani? Shi dan wanga shi kuma ya ƙoƙari ya karanta abin da ya ga manzo Allah ya gyara. Komi wayan ya gyaru, komi ya zaune da ya kamata. Eh, Salamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kana jin mu yanzu ko?
Brother Fuad.
Na'am. Ni magana.
Eh, to ban dai sani ba.
Oh no. To ga wani kira daban kuma nan. Salamu alaikum.
Salamu, bari mu yi magana ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na gajiya dan wa, wa ke kira?
To, Goma ke kirawa a kasan Hong Kong.
Daga Hong Kong, dan wa, muna maka fata alkhairi da family. Muna fata kuna lafiya.
To, alhamdulillah, nan ga kuma muna gode da Allah da wanga rana.
To, Allah ya tabbatar da alkhairi. Mu ma mun gode ƙwarai, ga Sheikh yana jinka.
Ina ji.
Wallahi to, na saurara maganganun da Shehu kuma ke fadiwa.
Na'am.
Kuma ni kuma na call saboda in ƙarfafa kan wannan maganan da yake fadiwa. Kuma ko da yake maybe ya zama kamar yau ni first nake yin magana akan ganga. Wallahi, wallahi, Qur'ani ƙarshe rasuwa. Wallahi ana gan annabi.
Sallallahu.
Ana gan annabi, akwai masu gan annabi ido da ido. Akwai waɗanda kuma suke ganin annabi cikin kwana. Amma ka ji batun annabi, da ka gan annabi, wallahi ka san ba wani haske gidan duniyan gan da ke annabi, kuma shi aka nan ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma she ka imani da niyan kirki kana so ka ga annabi.
Sannan Allah ya maka wannan baiwan.
Da salatayyanka, wallahi shi Allah ya gwada ma, kuma shi ka gani. Shi yasa magana nake faɗiwa, kamar ni da nake magana ga, ko me mu muka yi gidan duniya, ko mu yi ma alheri ne, ko mu ce da mu yi ma ba mu yi ma ba, gobe ma mun san akwai magana. Shi yasa ko me muke yin gidan duniya, tun da muka balaga, mun san akwai accountability. Shi yasa masu daɗin kai, Allah ke gwada musu annabi da niyyansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Daban da shi yi. Kuma shi Allah wai yana auna mutum da niyyan shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa da ka yi niyya, mu mun samu kamar yadda yake faɗi wanga, aka lokacin Sheikh Jamalu Baba, jindin wa'azin shi, Allah ji kan shi.
Amin.
Yake faɗi wa kamar ana gan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da niyyanka, sallatayyanka, addu'o'inka. Ko kai ka tashi kana nafilanka, ka roki Allah ganin Annabi. Wallahi Qur'ani shi Allah ya baka. In dai da niyyanka, Allah ya sani, ya gwada ma. So sa mu ran da mu Allah bar mu gan Annabi tun wannan rana har yau, mun san ba wani haske gidan duniya da yake Annabi. Shi yasa tun da muke ji da haske Annabi aka yi duniya kadan ma ciki, kuma shi aka nan ne.
Na'am. Ka kuma ka gan shi a mafarki kenan.
Ni na gan Annabi ido da ido, ba mafarki ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Dan wa, sama hankuri tukuna, sama hankuri. Bari in gyara zama na don magananka ya so ya fidda ni kan kujera na. Bari in gyara zama da kyau.
Malam Fuad.
Ka ce ka gan shi ido da ido, jiki da jiki, kashi da kashi.
Nawa ganin Annabi, na gan haske Annabi, ban taba na gan wannan haske gidan duniya ba. Kuma ni nawa ganin Annabi na, ina kwana inda nike kwana, she mafalki, she zo mini, ba mafalki ba ne, na wannan kwana ne ya zo mini, da cire raina. She na salati, ina salati kuma she na la ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah. Wallahi, she da haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gashi nan bayyane. Eh, tambaye ni, a cire min rai ko a bari mini rai? Shi ni ce Shi yasa duk lokacin da nake ji in wani na batun rai, wallahi cire rai ko min ya keke, ka san an taba ka, ana cire ma rai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi zafin cire rai, shi muka ce a bari muna, a bari muna rai mu. To shi muka gan kai duniya. Don zafin cire rai, ko ya kike mutumin kirki, ka san ana cire rai ka, ka san kamar wani abu na fita jikinka. Shi yasa mun ji, mun gan wani abu aka nan mu kuma. Shi yasa a ce wai ba gan Annabi, ba mu yarda da wannan ba. Kuma mun yarda ne ana gan Annabi, akwai waɗanda suke gan hasken shi da ido da ido, akwai wanda suke gan mafalki. Shi yasa mu muna cikin wanda muka gan hasken Annabi.
Allah.
Amma ba mu taba mun tsaya cikin duniya da aka ga muna wanga magana ba.
Wow. Ka daɗin kai, ka daɗin kai domin
mu ka taba musu magana haka.
Babban dadin kai ne, babban dadin kai ne, ba wanda zai gan wato hasken manzan Allah ya zama nothing. Babban dadin kai ne sosai. Ko duba, ko kakan mutum ma, kai mafarki da wani kakanka ma kana jin daɗi. Kakanka kana Ka mafarki shi.
Sosai da gaske.
Ballantana wato Ka gani?
Kaga kakanka balle manzo Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan babban ni'ima ne. Allah ya Wannan alkhairi kuma ya kasance cikin rayuwanka, dan uwa.
Sai wanda Allah ya zaba.
Haka ne, saboda kaga musulunci ne da kanshi shi ya tun faɗi imani ne da yara. Shi sa na ji kuma kana faɗi wasu da yawa, shi ka ga malumman sufaye ko almajiran sufaye su suke ce dai sun gan annabi. Ba ka taba jin wani irin set kamar Wahabiyawan ga sun taba cewa. Saboda su imani su ne bai da ƙarfi, don so da yawa sun zama su ce ba gani, ba gani annabi. Shi yasa mutum ka
Gaskiya ne, imanin ba ƙarfi, soyayyar annabi ba yawa.
Ina son kama karyan wani, Allah gwada mini annabi. To Allah ya wuce wannan, saboda yanzu Allah ya san niyyanka. Shi yasa musuluncin nan wallahi in ki san musulunci, in kana da imani, ki san abin da ake kira adalci. Ina tanye ka mutanen nan musulunci suna da rauni ne. Shi yasa su ba su yadda kuma ba su gani kuma ba za su gani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sun faɗi wai sun gani, ba su gani. Shi dai Suke da imani saboda shi maganar annabi ne.
Ina.
Shi annabi ya faffadi maganganu Duka ba suna yarda da shi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi za mutum ka san wani annabi, baka yarda ka gama annabi da wani annabi gidan duniya. Baka yarda ka doki annabi ka gama da mamma wani annabi gidan duniya, bai faruwa.
Ina.
Sam, wannan gaskiya ne.
Amma har wa yau waɗannan imani suna yayi rauni, suna su doki wani inda yi magana shi doki wani annabi su gama da annabi ga abin da ya samu. Kuma Allah shi ya gaya ma ba wani halitta kamar annabi. Annaba na zo duka mun da kai batun annabi kada ka wani annabi ga ciki.
Babu.
Sam.
In kai batun Annabi Yusuf, Annabi Suleiman, Annabi Dawuda, kai ta gama su. Amma annabi ba a dokan wani annabi a gama da shi, amma ba su sani ba.
Babu, ba kaman shi, ba kaman shi.
Sai kai ba annabi kuma su niyyar su kenan, shi yasa ya da su su gani.
Gaskiya ne.
Amma mu mun imani mun yarda saboda annabi shi ya ce ana gan shi. Shi yasa wallahi niyyanka da wajen su zikirorinka. Shi abin
To kai yanzu ga, wato da ka samu wannan wangan baiwan da Allah ya maka ka gan manzan Allah, wato tun wannan lokacin nan da ka gan shi, ka taba wato kana doubt kaman kila ba shi bane ko shi ne, ko kana da 100% firm belief kaman manzan Allah ne?
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ban taba na yi shakka na doubt ba. Saboda ni nawa ido na nike ganga haske, hasken shi ya bayyana inda nike duka.
To shi ne. Shi ne.
Hasken shi ma ya wuce ido ka saura kan shi kana duba.
Shi ne. Eh, shi ne, ba shakka shi ne.
Hasken shi ya fi rana, ya fi komin gidan duniya.
Manzo Allah ne.
Kisa rana ma yake ke wani wuri ma baya ka duba shi ma, to hasken annabi ma ya fi wannan rana ma me saura. Sai Allah ya so ka. Kuma mun gode samuwan mu wanga abu, wanga Wallahi wurin shi Jamal Baba muka samu ya ce nima ne ka yi niyanka, ka ta nafilanka da zikirorinka, ka roki Allah abin da kake nema shi Allah wai ka roke shi ya baka.
Babban ni'ima ne. Babban ni'ima ne.
Even so rai ma shi Allah ya ce ka roke shi ya baka. Amma da ina ga mun ko rai ma ana neman, ana rokan Allah so rai kuma Allah ya bayar, saboda shi Allah ya faɗi wai shi in ya kaddara abu ya kaddara. Shi ko me ce wai in ya kaddara abu kuma akwai abin da ke sake shi, shine addu'o'inka da sadakokinka. Shi yasa in dai ba haka na ba, ya raka je kana sadaka kana wani addu'a da shi kai ta shiru ma.
In dai ba sakewa ba. Na'am.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Kai ka je kai wani addu'a, kai wani abu, kai shiru mana. Amma rashin imani ne, imanin ka yi ƙarfi, ba abin da zai baka tsoro gidan duniyan ga, she ka yi alheri kawai.
Sosai.
Wannan maganan ka haka nan ne, domin in mutum yana nan ne kamar mutum da ka ce wai Allah ya yi ka talaka, to kai ka je ka yi aiki kenan mana, zauna kawai. Amma kaga ya ce Allah ya shi talaka, amma gashi kasuwa yana kuna neman ya samu kuɗi. Ashe Allah na ya sake wannan abin nan kenan ko in ka tashi in ka
Eh, ya mai da shi mai arziki ba. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab.
Exactly.
Ai akwai wani dan bawabi ne taba ce wallahi, oh, ana rokan Allah tsohon rai. Ya garma da ita yana na ranar gobe kira ya ce wallahi ya ji ya gani cikin Lauhul Mahfuz littafi ya ga kaman wallahi ana rokan tsohon rai.
Gaskiya ne.
Ce to, shi Allah shi ya faɗi, in ya kaddara abu ga abin da ke sake shi shine addu'o'in ka, shi sa muke addu'a, muke sadaka, inda kai sadaka kai niyya kai addu'a abin da kake nema.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, shi ka ga mutum kuma ya ce wai Allah ya kaddara abu bai sakewa, kuma shi ka ga shi kuma na addu'a Allah ya ba babana aljanna, kuma wai shi ne wai dan izala.
Bi ma'ana in Allah ce yana wuta ne, ƙyale Allah mana, bari ya sai wutan, amma kana fata Allah ya sake.
Ya kai shi aljanna.
Rashi ilimi ne.
Ya salam, kai, mun gode da wannan contribution. Mun gode, mun gode. Allah saka da alheri. Dan waya bar
Allah ya saka da alheri, muna godiya.
Dariya. Ka gani gaskiya ne. Mutum ka ce Allah bai sake wani abu, amma kullum kana addu'a wa Allah sa babanka aljanna. Bi ma'ana, yi shiru mana, ya san wuta ne sai ta yi wutan, amma kana addu'a wa Allah sa shi aljanna. Bi ma'ana kana son Allah ya sake sa shi aljannan da in dai za shi wuta Ne.
sosai.
Ka gani, Allah, in ka ce Allah ma bai sake wato destiny mutum, bai yi, ka rena Allah kenan. Don ba abin da ya fi ƙarfin Allah yi.
Allah ne fa ya ce in ka yi sallah, Allah ya ce in ka yi sallah ka gama ka roƙe shi fa. Kuma shi ne yake bayarwa, shi ya yi duniya da abin ciki, amma ya ce in ka gama sallah ka yi roƙe shi. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. A wurin Allah ka zama mai roƙo, mai bara a wurin Allah. In ji Allah ya ce ka roƙe shi ka yi bara. Ba shi ke ba da arzikin ba, ma ya ce sai ka roƙe shi.
Dan uwa da ya kira daga Hong Kong, Allah ya mishi ni'ima ƙwarai, baiwa ne. Ga wani kira ta ƙarshe sannan mu je, akwai wani bawan Allah da ke tare da kai na ya tofa muna na domin kama akwai magana bakin shi, shi kuma. Salamu alaikum, wa ke kira, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, Brother Fuad, Brother Adams ke magana, mutumin ka ke magana.
Welcome, dan uwa, fata alheri, ya kake, ya family, kowa lafiya?
Wallahi alhamdulillah, lafiya lau, ya kai kuma?
Mu kuma muna nan lafiya.
Fata alheri.
Amin, amin, amin.
Brother Fuad, kai kuma shi dai ya kamata mu zo wurin ka fa tun da kai kuma ka wannan mafalkin fa.
Ni na yi mafalki severally, na ga manzo Allah ma bai bani wani sako in baka ba. Shi yasa in ka zo ma za ka zo banza ne. Bai ce faɗi maka
ba. Wani shawarma, wani shawarma ka samu mai lafiya ka ci.
A'a.
Ka je ka kwanta ka ga wasu abubuwa ba.
A'a, ai manzo Allah ba yi haka da shi. Manzo Allah ba yi haka da shi. Sam, sam, sam. In ka gan shi, ka gan shi ne. Amma ni bai bani wani sako ba. Aha, shi sa in ka ce za ka zo ma, zuwa me za ka zo ka yi?
Samu secret nan. Ko ya za a yi ka samu wani abu, a zo.
To, kana ji?
Sai dai a baka salati, a baka salati da yawa kai ma ka gan shi.
Kana ji, ga ni gaskiyan maganan da zan yi. Gaskiyan magana, each and every time da na ga manzon Allah, ban zauna na karanta wani abu ba. Tsakanina da Allah Azza wa Jal. Each and every time ban zauna na karanta wani abu ba. Ban te kuma da bacci kaman za ni kwana ina son gan shi ba. A'a.
Allah ne ya maka baiwa kawai. Na'am, Allah yana yi ma bayin shi baiwa yadda ya ga dama.
Yana happen wa kawai.
Wato yau program kan ga ka kawo babban breaking news, ina jin kamin zuwa gobe, ina jin media ya yi zafi, media ya yi zafi. Fuad Umar, sannan Boy Nomad kuma shi ma ya zo, wanda ya zo ya sauka yanzu gannan shi ma.
Allah ne mishi baiwa.
Shi ma ya gan shi.
Eh, baiwa ne.
Shi yasa ina jin, to, Allah sa ya zama alheri, amma,
A'a, alheri ne. Ka gane?
Ai, ganin manzo Allah alheri ne fa.
Ba kowane ganin kowa, kowane haske zai zama kamar annabi ba ne.
A'a, ai shi nashi nan ya ce tun cikin bacci ya ga manzon Allah nan, sannan kuma ya gan hasken. Ka gane, a combination ne o.
Eh, ni ba batun nashin ma nike yi ba, ka fahimci ko?
Ni nawa ba haske na gani ba, na gan shi ne ido gashi nan physically, ba jiki da jiki ba o. Na gan shape shi mutum cikin bacci. Duk lokacin da na gan shi haka nake gan shi.
Ya kamata neme ka kawai.
Ba wai na gan shi physically kamar yana tsaye gaba na gashi nan gani nan ba. A cikin bacci na gan shi ga mutum ne, siffan shi da shirin shi da komin shi nake kallon shi. Amma ban taba gan shi physically ido da ido gashi nan gani nan wuri cikin duniyan ga jiki da jiki ba. A'a.
Amma na gan physical shape shi.
Wannan dai bai happen kamar ka gan shi cikin duniya, an ce cikin mafalki ake gani.
A wannan ka gan ni kuma ina da irin tambayoyi irin naka, amma dai ban cewa karya ne outright. Ka gane?
Na'am.
Ban cewa karya ne outright, amma ina da tambayoyi domin in kara fahimta kamar na ya faru, amma dai ban ce karya ne outright. Domin abin da yasa ban ce karya ne outright, ba ka ce ka ga Allah ba, shi dai na faɗi maka karya ne, karya ne. Amma ka ce ka ga manzo Allah, kaga wannan duka yana cikin lainin da yake musulunci, ba ka break wani code ba. Sai dai kana karya ne, in karya kake yin shine matsala.
Eh, Brother Fuad, abin da yasa abin yayi controversial ne shine wannan mafalkin da ake ganin annabi, kamar da na ji ma kana magana cewa kamar da wuya ka ji wasu malumma na sunna sun fito sun ce sun gani, sai kaga kamar mafi yawancin masu cewa suna ganin kamar 'yan Tijaniya ne da
Na'am.
Sufaye.
Sufaye da sauransu.
Gaskiya ne.
The problem is that wannan baiwa ne gaskiya ne wanda Allah ke ma mutane. To amma abu ne wanda yake in Allah ya yi maka ka gani, da bai da need ma ka fito ka faɗi in the first place, even though wasu na ganin kaman ya kamata su zo su faɗi ya so a gan kaman sun nan su kuma they are powerful ko kuma sun samu wani baiwa da kowa bai samu ba. Amma
Ai ni'ima ne Allah ya yi maka in ka faɗi ni'ima rabbika Fahaddith.
Fa bi ni'mati rabbika fa haddith.
Haka ne, ni'ima ne.
Na'am.
No, na understand ka. Ni'ima ne, amma kaga in ka zo ka faɗin nan, definitely wasu ba za su yarda da kai ba.
Ai wannan kai wannan tsakanin su da Allah. Kana murna da bari in ga maka wani abu. Yau ne mutum ya fita cikin Lagos, she ya tafi Abuja, she je gan shugaban kasa Tinubu. In ya zo ma yana son kowa ya san kamar ya gan Tinubu. Kowa yana son ka san kan da ya je Abuja ya gan Tinubu. Balantana ka gan manzo Allah sai ka ce wai ka a dole ne ka yi murna.
Ba koyawa.
Akwai murna ciki.
Murna na ciki.
Domin kaman shi wanga malamin ga da ke kai, me sunan shi, malam?
Sheikh Sharif Muhammad Bello Hussein.
Sharif Muhammad Bello. Hussein.
Ina so in tambaye ka ma, even though ban san dai yanda kake shi da program ka ba, amma is it the case that shi ne ya zo ya kira ka ya ce maka ya mafarki ya ga annabi?
A mu muka gayyace shi. Mu muka gayyace shi tsakani da Allah. Mu muka yau kuma da muka gayyace shi kuma ba mu ba shi ko awa ɗaya ma ya shirya ba. Shi yasa ka ga ma an zo ana shiri ma wurin yayi wanga kan. Domin ba mu ba shi lokaci shirya ba sam.
Na'am.
Shine gaskiyar magana.
Ni abin da dai nake son tambaye shi dai ne.
Duba dan wani sa abin da kake nema, na san kana ji, na sa abin da kake nema. In an kare shirin ba, ka zo ta kasa ya baka kuma ka je ka ga manzo Allah nan. Shi kenan kawai.
Ba wannan nake so ba, ba wannan
Ya salam.
Wannan ka kai ka dan zo kai ka gani ai.
Eh? A'a, ni na ce maka ba bani wani sako ba. Ba bani wani sako ba, shi yasa in ka zo ma.
Brother Fuad.
Na'am.
Wai shi wani haske gani ya buga pa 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 pa. Ni haka na ji ya faɗi.
To Sharifin ke ga wanda kuke gan hoton ga shi ke ga bidiyon kuma shi ne. Shi yasa in dai bidiyo na muku ya ku gan shi, ga hoton Sharifi da ke tare da mu. Kaga haske ko? Kaga haske? Nurul ala nur. Ka gani? Ga shi ka je ka duba ka gani.
Yau Alhamis daren Juma'a ba.
Eh?
A lalle na gan shi, na gan shi.
Eh, shi kenan. Shi yasa Brother Adams, kaka damu. Sheikh Sharifi wannan bawan Allah abin da yake neman na ni na fahimce shi. Ka gane ko?
Na'am.
Yana neman shi kuma wannan zikirin da za a bashi ya karanta ga maki. Shi ne yake ta bi yake ta bi, yake ta bi.
Insha Allah zan bashi ya kira ni ta ya yi mini magana ta private.
In ji Sheikh ya ce wai insha Allah ka mishi magana private zai baka wannan zikirin nan.
Salati ne da sunan Allah.
Zai baka da sunan Allah. Eh?
Kai ka bari mai wani tambaya.
Yi mishi tambaya, mi ke tambaya?
Na'am. Tambayan da nake so mai ne, shi ya ce wai dai haske ya gani, wai wani haske ya gani, amma ya ya tabbatar kaman manzon Allah ne, saboda haske dai shi ya gani, wai da wani suna zaune ko menene, ban dai fahimce shi ban, maybe in ka min wannan tambaya.
Na yi wannan tambaya bina min ka kama shirin late, kamar hasken da Sheikh Sharifi wato Muhammad Bello Hussein ya ce ya gani hasken manzan Allah, ya gane kamar haske na manzan Allah ne. Na mishi wannan tambaya ma zan ba shi dama ya kara yin bayani kan wannan tambayar na yana min baka ji ba.
Na'am.
Na dai ji, amma ban yi convince ba ne, because kaman bayanin shi kan wannan nan bai yi clear ba. Ka gane ko? Saboda haske dai ka iya ka ga kowane irin haske cikin kwana. It can be anything. But how to be convinced kamar lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shine ka ganin nan. To shine wurin da nake da matsala. Maybe ya iya ya ba mu further clarification.
Good, so, good, good.
Amma ka kawo breaking news sosai, Brother Fuad. Ina jin gobe kai da Boyman, shi mutane sun zo sun gwada irin yadda kuka yi, wato waliyantakan ku inda ya kai.
Kana ji, ni ina tsaye kan baka na dindindin. Ina tsaye da ƙarfi tsakanin ni da Allah Azza wa Jal. Kana ji na?
Na'am.
Ina tsaye da ƙarfi na, Fuad Umar, tsakanin ni da Allah Azza wa Jal. Na gan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam severally, kuma ba wai na gan shi wani haske haske ba ne, na gan siffan shi yanda yake tsaye, siffan mutum cikin mafarki severally. Ina tsaye kan bakana. Ka gane, ba so ɗaya ba, severally, ba so ɗaya ba.
Ai, na san ba za ka zo kawai ka zo ka faɗi.
A, na gani ne.
Haka da baka gani.
Na gani ne, kuma duk lokacin da na tashi kuma na gan shi kuma ban shakka ko 1 second kamar ba shi ba ne, shi ne. Kuma duk siffan da nike gan shi yana cikin martaban shi, ba irin wanda ya kai shi martaba. Babu.
Wow, wow, wow.
Babu.
Wow. Masha Allah, masha Allah. Ai daga yau ni na declare ka.
Yi hankuri, yi hankuri.
Maulana Fuad Umar radiyallahu ta'ala anhu.
Ya salam.
Kaga yanzu ne ka zama babban shehu domin yanzu ne.
Ya salam.
Ba su biyun gaba ne.
A'a.
Kai ma ka zo muna da wani abu.
Kaga, she na yi adalci. She na yi adalci, na ce bai taba bani sako in faɗi ma wasu al'umma ba. Ya taba mini wani magana ɗaya, amma wanda magana ya shafe sun ji maganan nan.
Brother Fuad, da ka share da mu abin da ya faɗi maka wannan.
A'a, a'a. Ai, wannan nan yayi specific to certain individuals. Wannan individuals na kuma tsakani na da Allah sun ji maganan nan. Sun ji, na faɗi musu.
To mu fa, mu ba za mu ji ba yanzu haka? Ai za ka iya kaɗan share da mu.
Yanzu hakan ga wani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka sako ka je ka ga ma wani individual wani abu, sai kai ka zo ka faɗi ma duniya. Su ya ce ka je ka faɗi musu.
Okay,
kuma wannan saƙon nan kuma ba wani sako, wannan saƙon nan ba batu wani sake cikin addini, ba batu wani, wato wani abu ne da yake well wishes ne kawai, amma ba batu wani an kawo wani abu ko a ba da wani a karanta na a duk ba shi ciki.
Na'am.
Ba shi ciki.
Okay, sako dai ne kawai.
Well wishes ne.
Baka ka kai musu.
Well wishes.
Na'am, na'am, na'am.
That's it.
Na'am, na'am, na'am.
Ma ba wani ayan da aka ba mu ko wani hadisin da ya ce a well wishes ne.
Su wane ne wayannan mutanen, ko da baka faɗi saƙon ba dai, za ka yi ka bari mu gane.
Dawa, dawa kai. Shehu Muhammad Bello Hussein, wai ka zo kasa.
Yau ka zo ga Kanka, Brother Fuad.
A'a. Ba bani saƙon baka ba, ka ce wanzan Sheikh Sharifi. A shiga cikin wannan maganan ga. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mini magana in gaya ma wasu mutane guda biyu. Wannan mutane guda biyu magana ne na fata alkhairi, she na faɗi musu. Ya dace yanzu in faɗi ma kowa, alhali an ce mini mutane guda biyun gani. Sheikh Sharifi ya samu matsalar network. Amma Sheikh Sharifi, ka ji ni?
Ya samu matsalar network.
Na'am, ka ji tambaya na ko?
Eh, ina jin ka, kar ka gaya ma kowa, su biyu kawai da aka ce ka ba su za ka gaya wa.
To, in ji Sharifi wai kar in gaya ma kowa, wannan mutane guda biyu nan kawai ya kamata in faɗi, domin su manzo Allah ya fada sunansu. To, aka ni ma na fahimce magana, shi yasa ba wanda ya sani, sai wannan mutane guda biyu.
Na'am.
Ka gani?
Wato aljanna kenan ko an ba su, sun samu aljanna, Brother Fuad.
Da abin da yake sai yayi. Kai, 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 kai. Kai. Wala, ala.
Ai, Brother Fuad.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyauta sosai da yawa fa.
To, inda manzo Allah ma ya ce yana wishing ka well. Inda manzo Allah ma ya ce
Manzo Allah yana kyauta da yawa a duniya, har a lahira, a duniya ma manzo Allah, har yanzu manzo Allah yana kyauta.
Gaskiya ne, kuma Sheikh, In manzo Allah ya ce yana maka fatan alheri, kai da kanka ka san kaman kana cikin mutanen ƙwarai.
Na'am.
Ka sani.
Kwarai kuwa.
To, ka gani?
Kwarai kuwa, wannan.
Aha.
Ta sani, shi yasa abin da ke cikin ne Allah ya sa mu dukan mu dace. Kuma ganin manzo Allah cikin bacci, kai kuma Allah ya sa ka gan manzo Allah cikin bacci domin ka tabbatar da abin.
Amin. Oh, na tabbatar kamar ana
Insha Allah za ka gani kai kuma. Tun da mu mun gani muke ce muka yi addu'a, bi iznillah kai kuma ka gani kan Kibla FM wata rana.
Insha Allah.
Ka zo ka ce kai kuma ka gani.
Insha Allah. Brother Fuad, yau na declare ka cikin auliya Allah.
Ya salam, ya salam.
Wala hum yahzanun. Dan zo insha
Allah. Ya salam, ya salam, ya salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bawan Allah, Brother Adams ya sa ni dariya. To yanzu za mu ɗauki final caller mu sannan mu zo mu kulle phone lines ɗin nan. Za mu ɗauki final caller da. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hassan ke magana birnin Paris zuwa ga Sheikh Fuad.
Na'am, Sheikh Hassan, fata alkhairi, ya kake, ya family?
Alhamdulillah, ya kai ma, ya kake, ya iyali?
Mu kuma muna nan lafiya kalau. Mun gode ma Allah.
To, barka da shehu, barka da shehu, barka da Shehu, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa.
Mun gode, mun gode. Don ganin manzon Allah dai, duk wanda ya ce ya ga manzon Allah, mu ba mu karyatawa. In dai ba ya ce ya zo da kamar kan da ake bayani cewa ya bani kaza ko ya bani kaza ko ya ce wala, wannan dai ne dai akwai matsala. Amma ganin manzon Allah wurin Allah sauki ne. Manzon Allah shi in Allah ni kan da kake son ka gan shi ba. In ka tashi kar kanka cikin ai mafalkin ga yau, mu duba mafalkin da muke yin yau, mafalki yana da mamaki da yawa. Yau kai ga ka kwance, amma ruhinka na wani wuri, ba kai ka san gangan jikinka nan ne. Kuma wannan lokacin wani ya ce ma mafalki kake yi, ka yi gaddama. Sai ka falka, za ka kamar lalle mafalki ka yi. Amma lokacin da kake wannan ruhinka ke yawo, kake gani abubuwan nan, in an ce ba mafalki ne, kwandon gangan jikinka nawa ne? To inda Ubangiji ya gagara kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi yasa cikin wannan ruhinka da ke yawo, Allah ya iya hada ka, ka ga haske na manzon Allah, ka ga an ce ga manzon Allah. Ni ya taba happen min, amma ce ga manzon Allah. Kaga ina happen ma wani, wani kuma ya yi gani fili kan da Allah ya so, wani kuma ya gan shi haske.
Ni na gan shi, na gan, ni ba wani haske, ni na gan physical, na gan shi ga shape shi, ga komi da komi.
To ka gani.
Komi da komi.
To ka gani. Kuma da ka falka, in dai manzon Allah ne, kana falkawa da shi nawa zaka tashi.
Da shi ne.
Da ka falka da shi zaka tashi, kai na falkin manzon Allah. Baka mantawa.
Gaskiya ne.
To inda Ubangiji ya gagara kenan, don ruhin kan nan fa shi ya je yana yawo, amma gangan jikin kan ga ka kwance kam. Amma kuma wannan mafarkin kuma ka san gangan jikin ka, amma ba gangan ba ne, ruhi ne.
Ruhi ne, ruhi ne. Gaskiya ne.
Ruhi ne. To kaga shi sa lamarin Allah, a bar ma Allah kayan shi. Mutum a bar karyata mutum kansa yi.
A kasan ni irin wannan abin nan, Sheikh Hassan, bai dace ba mutum ka yi joke ma da shi ba, ka gane ko? Bai dace ba.
Ka gani.
Shi yasa ni dai, in dai wasu suna wasa da shi, to mu mun faɗi gaskiya.
Yawwa, in dai ba mai shi ya zo da wani kalma, manzo Allah ya kamar da bawan Allah Shehu ya faɗi, wata ta ce manzo Allah ya taba kanta ya yi menene, to irin waɗannan abubuwa ne kana ga kuma a'a. Amma mai shi zo yi bayani don bai yi manzo Allah, ba wanda zai yi manzo Allah karya. Kada ka san kai manzo Allah karya, makoman ka wuta za ka.
Gaskiya ne.
To ya za ka yi wannan risk? Amma abin da ka gani cikin mafarkin nan, dole abin da ka gani no kenan.
Shine.
Ruhin ka je gani.
Shine, shine. Shine.
Ruhin ka da aka ce ga manzo Allah. To, ruhin ka ne. Da ka farka ne, shi kuma ya zo maka. Nan kai, an ce min manzo Allah, shi kuma ne.
Shine.
Shi sa kai ba kai ba ne. Ruhin ka kawai Allah ke, Allah shi bar ruhin ka ya je wurin.
Gaskiya ne.
Ka gani, wanda suka kai matsayi matsayi su ne wani bi wanda ake ce wasu na gani kaman gashi ga manzo.
Wannan wurin nan dai wani wuri daban ne.
To su Shehu Tijjani manya kenan, waɗannan su sun wuce.
Wani matsayi daban ne.
Samun wannan, waɗannan da yan bayin Allah kenan wanda Allah ya yarda da su, lokaci ya wuce. Amma mu zamanin ga mafalki nawa za ka yi ta gani, za ka yi ta gani.
Zamanin gama, amma kagan ni wani abu kuma ke shige min duhu.
Da Sheikh ya samu matsalar network, amma ya rejoin mu, ina so ya ba mu answer. 99% wanda suka ce sun ga manzo Allah ido da ido, jiki da jiki, ba a mafarki ba, a farke suka gan shi. Cikin Najeriya ake samu manzo Allah, cikin Najeriya ake gani. Me yasa yayi one sided haka ne? Kaga wannan kuma yana kawo shakku. Domin duk lokaci 99% cikin Najeriya ne zaka samu an ce haka ne. Gagar sauran garuruwan duniya duka ba ji. Kaga yana cikin tambayan da nake so da Sheikh ya muna, shin akwai wani sirri ne a Najeriya da yake kullum wani ce ya ga manzo Allah ido da ido, jiki da jiki, zamanin ga 99% wurin nan ne? Ya kamata mu gane. Ka gane? Mu fahimce wannan. Shi na bin, shi na bin. Sai sa kai kuma ka yi daɗin kai, kai ma ka yi daɗin kai, tunda kai kuma ka ga manzo Allah bacci. Ka yi daɗin kai.
So biyu mu ma Allah ya muna iko.
A ka yi daɗin kai. Ya za zinga. Amma kai, an baka wani sako ko ba baka wani sako ba?
A ba sako, a la, ba sako.
Ya salam. To, irin da muke da babu wani sako.
Shi Bodma ya, shi buƙatar shi ya biya don wurin cire rai dai ai kai.
A ka san, kana ji. To shi maganin da ya faɗin nan, in mutum, in ka yi tunani da kyau, maganan shi nan gaskiya ne. Ba wani reason, ba wani reason da ya sa ya kamata zai wallafa wannan abin kan manzo Allah. Gaskiya ne.
Yawa, shi ke faɗin nan. Don kiya da wuya wo.
A gaskiya ne.
Mutum ka zo kawai ka sa abin ganga, yau ka duba ko Sheikh Fuad, ka duba ko ni ga lapsaf ga. Shi a ce wannan maka karya. Shi ne saka kaman karya da zan maka nan ya affect na.
Aha, to me yasa ma za ka yi? Wani amfani zai ka samu ciki?
Amma wani amfani?
Exactly.
Ya ce manzon Allah kuma ya ce wanda ya mai karya wuta za shi direct.
Gaskiya ne.
To abin da ruhin kai gani da falkan nan kuma abin da kai kuma
Shine, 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 shine. Abin nan ne.
Shi kenan. In shi ya yi mafarki wurin cire rai ga abin da ya gani, haka ya gani.
Gaskiya ne. A Sheikh Sharifi.
Mutum ana karya ta karya da shi inda ya zo da wani abu da yana da complicated na ya.
Aha, sha bincike abin nan.
Yawa, amma yayi magana dai wanda yake mai kyau, alhamdulillah.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi kenan.
Haka nan ne. Ai, Sheikh Hassan, Allah ya sa mu.
Ban wani zikiri ko wani abu, la, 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 ni ba wani zikiri.
Ni kuma kamar da na faɗi maka, ban taba zauna na wani zikiri tun ne faruwa. Ban taba karanta wani abu ba, yana faruwa ne.
Na'am.
Ka gani, yana faruwa ne kawai. Na'am.
Cewa wai ba su ma ba su, su ma suna gani fa, yan Izala da yan Wahabiyan.
Oh, da kyau, da kyau, amma dai su ma suna gani, amma ido da ido, jiki da jiki a farken nan, ban taba ga wani mutumin Izala ya faɗi wannan abin ba. Tun lokacin da na ji sufaye ne.
Eh, suna ba su faɗi, ba su faɗi.
Kaza kana ka ba, akwai wani mutumin Izala, akwai wani mutumin Izala da ya taba ga, malamin Izala da ya taba ga manzon Allah ido da ido a farke, jiki da jiki?
Ba mura'a, kaman
A mafarki da ana yi, kowane ɓangare ana yi, mafarki da ana yi.
Amma ba gangan jiki dai gani ga ka dai, la, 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 su ba su.
Ban taba ji ba, su da Shi'a, su da Shi'a ban taba ji ba. Sufaye dai.
Duka dai yana fitowa ta side Tijaniya suke.
Eh, sufaye gaskiya ne, su ne. Akwai wani sirri wurin nan kenan.
Saboda ka san, kamar kan da shi Shehu ya faɗi na Jawharatul Kamalin nan, ka san shi yana da zafi sosai. Yawa, shi sa karanta shi nan.
Jawharan nan ban son taba shi cikin, sai dai muka sake dawowa da Shehu ba, sai mu shiga kan jawharan nan da kyau. Eh, domin abu mai ƙarfi ne. Zikirin da yake ba cikin jirgin sama ba, ba ka karanta, ba ƙaramin zikiri ba ne.
Eh, mota duka.
Mota, cikin jirgin ruwa, ba ƙaramin zikiri ba ne. Yasa in Allah ya kawo shi back, mun je wannan ɓangare ne muna bayani sosai. Sheikh Hassan da family, muna muku godiya, muna muku fata alheri.
Alhamdulillah, to.
Thank you so much. Thank you. Assalamu alaikum. Sheikh Hassan daga France shi kuma ya kira ya yi magana. Ubangiji ya sa mu dace baki dai. Kuma abin da ɗan uwa daga Hong Kong ya faɗi nan gaskiya ne, gaskiya ne maganan nan. Ya ga manzon Allah ne, ya gan shi. Mutum, kaga akwai abin da yasa na ce gaskiya ne.
Ban shiga wurin nan too much, amma gaskiya ne. Mun ka zo za ka yi kariya kamar ka taba gan manzo Allah cikin bacci, muna mu auna na Ubangiji ya tona ya gaya muna abin da ke ciki. Eh, Ubangiji na nuna muna alamomin karya cikin maganan nan. Amma manzo Allah dai, musulmin ƙwarai ma bai yi wannan abin karya ce ya taba gan manzo Allah cikin bacci, alhali ya san karya ne. Bai yin wannan abin nan. Kuma wanda kuma ya taba gani, she kana gan mai shi bai kai ya gani ba, bai kai ya gani ba. To kaga yanda kake kallon mutum ka rena shi, ba Allah, wurin Allah ba haka yake kallon mai shi da yanda kake kallon mai shi ba fa. Wurin nan ne bambancin fahimtar mutane da kuma Ubangiji Allah Azza wa Jal. Wani na nan kana gan shi ba kowa ba ne. Ta wani anya ya zai yi? Ya zai yi a ce wai shi kuma ma ana ya ce shi kuma ya gan manzo Allah a mafarki? Kana ka rena shi, kana gan kaman ba kowa ba ne, bai isa ba, bai kai ba. Amma wurin Azza wa Jal baka sani ba, baka sani ba, kai kake wannan tunani. Shi yasa da yawa suna gan kansu su sun fi wani ne, sun fi wani. Shi yasa in wanda suke gan sun fi shi, in ya samu wannan ni'ima ya ga manzo Allah bacci, in yayi magana, shi ka ga sun ce karya ne. Ya za a yi wani shi ya gan, yana gan kamar shi ya fi wani. Me ka fi shi? Ubangiji ya ce maka ka fi shi, ko kai kake gan shi haka nan? Shi ne ke shiga cikin lissafin mutane. In suka fi da wannan cikin lissafin su, sun respect kamar Ubangiji yana yi abin da ya ga dama. Until the next presentation on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh ya samu wani matsalar network. Mun ba da sanarwar mu komo da shi within the next day or two, mu ci gaba da tattaunawar mu. Na hope dukan ku have a good night. Muna ce muku salam.